Allah shi ake bauta ma, annabawa girmama su ake, yadda ake da su, yin bauta ake da abin da suka zo da shi, amma ba a bauta musu. Don haka ka bauta ma Allah, wannan shine ma'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta ma, kai kadai muke neman taimako gare ka. Tunda Allah shi adda irin wancan mulki da irin wancan mallaka na abubuwa, to ba wanda ya kamata a jingina wata bauta ko a sarrafa wata bauta zuwa gare shi in ba shi ba. Yadda ba za ka yi sallar azhar saboda Allah ba, ka yi la'asar saboda manzon Allah ko saboda mala'ika Jibrilu ko saboda shehi wane ko saboda malami wane, to duk abin da ya kama da sallah ta wani irin kamanceceniya wanda Allah ake wa lada ake samu, aiki ne na addini, shi ma ba a wa kowa. Cikinsu akwai sadaka. Sadaka abu ne wanda Allah ya ce a yi, Allah ya yabi masu yi, wa mimma razaqnahum yunfiquna, allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Ayoyin Qur'ani da yawa da suke cewa a yi sadaka, wanda in ka yi sadaka ka san ibada ne. Sadaka abu ne wanda kake bai ka samu, to shi ma ba a yi saboda kowa sai saboda Allah, saboda wanda adda mallakar wa'ancan abubuwa. Yadda ba za ka zo ka ce na tabbata sallar azhar ba, zan raka'a biyu ma Allah, zan yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyu, ko kuma zan yi ma Allah azhar, la'asar in ta zo jumu'an nan don Allah za mu yi, amma in la'asar ta zo, to haka sadaka ma ba za ka ɗauka ka bayar saboda annabi ba, sai dai shi annabi ka yi sadaka tun da shi ya zo da ƙur'anin da ya ce a yi sadaka. Ka yi sadaka tun da annabi ya kwaɗaita ya ce ku ji tsoron wuta ko da tsagin dabino. Ka yi sadaka kana mai koyi da annabi wajen yin wannan sadaka, sai ka samu babban rabo. Allah ka bauta mai, annabi ka yi mai biyayya, ka yi mai da'a, ka yi mai ladabi. Amma ganin cewa ka ɗauki wata ibada kowace iri ce wanda ake don Allah ɗai, ka yi ta don wani wanda ba Allah ba, wannan shi ake ce ma shirka, kuma shi annabawa suka yaƙa. Annabawa ba su yadda a yi musu haka ba. Annabi lokaci ne bai yadda a haɗa shi da Allah ba, annabi bai yadda a haɗa shi ga Allah ba, ko cikin magana ba cikin wani abu ba. Wata ran hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, annabi ya iske wani yana huɗu ba, sai ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'sihima faqad gawa. Yace wanda ya yi ma Allah da'a da manzo ne ya shirya, wanda ya saba masu biyu ya ɓace. Sai annabi ya ce ijlis, zauna, tir da mai huɗu ba da kai, bi'sal khatibu anta, tir da mai huɗu ba kai, baka iya huɗu ba. Ka ce wa man ya'sillaha wa rasulahu, ka ce wanda ya saba ma Allah ya saba ma manzon Allah, kaka ce wanda ya saba musu su biyu. Ka haɗe ni da ni da Allah, zaka ce mu biyu, ba a ce ma Allah, ba a cewa Allah da annabi, kaga wa'annan biyu ba a cewa, ba a haɗe su. Annabi sai yayi faɗa, yayi fushi, ya ce ma mai huɗu ba zamna, tir da kai, baka iya magana ba. Yaushe zaka ce su biyu, ka ce wanda ya saba musu su biyu, ce wanda ya saba ma Allah, wanda ya saba ma annabi. Duk wannan domin ya nuna maka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi duk abin da yake na ƙoƙari ya tabbata cewa ba a haɗa shi tare da Allah ba. Don haka sanin girman annabi, sanin girman annabi shine a bauta ma Allah da abin da annabi ya zo da shi, a yadda manzon Allah ne, a girmama shi, a so annabi fiye da kake son kanka, fiye da kake son iyayenka, fiye da kake son 'ya'yanka, fiye da kake son mallamanka, fiye da kake son komai. Yau abin mamaki, mutanen da ke tattalin cewa sai an ɗauke bauta wadda ake wa Allah shi kaɗai an kai ta ga annabi, an ce shi ma annabi ana mai wannan bauta da sunan girmamawa, su shaidan ke ruɗa sai su ce in ga yadda aka ruwaito ibada daga annabi, in za ka yi ta haka, a'a mu ga yadda wani malamin mu ya ce. Watan annabin nan har ya kai cewa wani malami in ya ce za a haɗa shi da annabi, annabi sallallahu alaihi zai koyar da salati, a saukar mai ayar Qur'ani, a ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai su zo inda shi su ce ya Allah, ya annabi, Allah ya ce, ya manzon Allah, Allah ya ce mu yi maka salati, mu yi maka sallama. Mun sai da muke maka sallama in mun zo mu ce assalamu alaika ya rasulullah, amma ba mu san yadda ake maka salati ba, ka koya muna. Ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine abin da annabi ya koyar a matsayin salati. In za a yin salati, sai daga baya a samu wani ya taho da wata salati, kuma sai a yi tunanin wannan annabin da ɗazu ake cewa lalle sai an haɗa shi da Allah daidai suke, sai a ce kuma ga salatin wani yanzu ta hita annabin. Don haka wannan yana nuna cewa wannan ya fi annabin, don haka an aza shi kenan sama inda bai kai ba. Yanzu annabin da da ake cewa a'a annabi bawan Allah ne, manzon Allah ne.
A tsaye sai matsayin da Allah ya tsaye sai na ka a bauta ma Allah sai abin da ya zo da shi, na a yi mai da'a, a yi mai biyayya, a so shi. Yanzu an samu maganar wani kuma wani tana sama maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga babu girmamawa, babu ladabi, sannan kuma babu daidaituwan lamari.